Barau ya tabbatar mana cewa shi mutum ne mai karɓar shawara. Na zo wannan kafa ta sada zumunta na faɗi kurakuran cikin jam'iyyar APC na gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Cikin ikon Allah nan take mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya kafa kwamiti don ganin an gyara, an yi magance wannan matsalolin da muka faɗa. To wannan ya tabbatar mana da cewa babu wanda za mu ɗauka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano illa Sanata Barau Jibrin Maliya, domin yana karɓar shawarar al'umma, yana ƙoƙarin ganin menene zai kawo al'ummarsa ci gaba, amma ba irin Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Ƙwarin gwiwa da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita
Na shigo wannan kafa ne domin in jawa Nasiru Yusuf Gawuna kunne, domin shi ma ya jawa yaransa kunne akan irin maganganun da suka fara fitowa midiya suna yi akan mai gidanmu mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To su ba sa'annin yinmu ba ne, shi Nasiru Yusuf Gawuna shi ne daidai da mu a siyasa, don haka shi ya kamata mu jawa kunne domin shi ma ya jawa yaransa kunne. Nasiru Yusuf Gawuna, ka sani kai ba ɗan takara ba ne a jihar Kano a matsayin ɗan takarar gwamna. Ba ma buƙatar ka ƙara ayyana kanka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, domin duk lokacin da ka ce za ka ƙara ayyana kanka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, to muna mai tabbatar maka cewa sai mun gurfanar da kai a gaban kotu.
Amma wannan ra'ayin ka kake faɗa, ba ra'ayin jam'iyyar APC ko kuma a'a hukuncin jam'iyyar APC?
Wannan ra'ayin jam'iyyar APC nake gaya maka, domin jam'iyyar APC ta tsauna ta gane kurakuran da ta yi a baya. Yanzu kakar zaɓe mai zuwa nasara muke so mu tunkara, ba wai irin faɗuwar da muka yi a baya ba. A baya mun yi kurakurai da dama, kuma mun tsaya mun yi nazari mun gane babu inda wannan kurakuran suka samo asali illa irin taɓargazar da Nasiru Gawuna ya aiwatar, ko in ce ya aikata a cikin jam'iyyar APC lokacin da suke mulki. To wannan yasa ba za mu ƙara lamuntar a sa mana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano ba.
Amma kun san duk da taɓargazar da ya kuka bari aka tsayarwa da al'ummar jihar Kano a shi a matsayin ɗan takara, da ya ci kenan da mai taɓargaza za ku ba wa mutanen jihar Kano.
Addu'an mu ce ta sa ma bai ci ba, domin da ba ma addu'a da tuni ya zama gwamna a jihar Kano, domin addu'a ce ta sa muka gane cewa mai taɓargaza ne, yasa kuma Allah ya kada shi da kuma gudunmawar mu. To muna so mu gaya maka Nasiru Yusuf Gawuna, kar ka sake ka ƙara ayyana kanka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Muddin so kake ka wanye lafiya, amma idan har so kake ka ƙare rayuwarka a kotu, to muna mai tabbatar maka cewa idan ka ƙara ayyana kanka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, wallahi kotu ce ta raba mu da kai, domin za mu fara zaƙalo irin badakalar da kai a lokacin da kake mulki, kake mataimakin gwamna, a lokacin da kuke mulki tare da kai da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Irin badakalar da kai muna nan da ita kala-kala. Nasiru Yusuf Gawuna, ka fita daga cikin idan mu rufe. Mu yaran Sanata Barau Jibrin Maliya ba sa'anninka ba ne, ba tsararka ba ne. Dukkan rufa ma asirin da aka yi a cikin jam'iyyar APC ba a binciko badakalar da ka aikata ba. Alfarma ce irin ta mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To amma mun ga ka fara zarta gona da iri, ka fara turo yara 'yan maula wanda kake ba su naira 2,000, 3,000 su fara shigowa kafar sada zumunta suna cewa idan ana taɓa martabar Nasiru Yusuf Gawuna za su taɓa martabar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Wane ne Gawuna a siyasa? Ai ko ni Nasiru Yusuf Gawuna bai isa ya kalla ya ce in an taɓa martaba ta wai zai turo yaro ya ce zai taɓa zai coke ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC ba, domin ina da tabbacin cewa a yanzu ni na fi Nasiru Yusuf Gawuna capacity a cikin jam'iyyar APC.
To yanzu idan ba ku tsayar da Nasiru Yusuf Gawuna a shekarar 2027 ba, za ku tsayar?
Barau shine ɗan takara. Kowa ya san Sanata Barau Jibrin Maliya shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Wallahi wallahi da a tsaye da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, ina mai tabbatar maka wallahi gwara mu zaɓi Shagiri Girbau a matsayin ɗan takarar gwamna, wallahi da mu zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, domin mun san in muka ɗauki Shagiri Girbau zai mana abin da Gawuna bai isa ya mana shi ba wallahi, domin ba wanda iya na mana a baya.
Ka zo kake wannan batutuwan saboda a maganganun ka na baya kana nuni da cewa shi kansa Barau ɗin ba shi da capacity, kuma yau ka zo kana cewa yana da capacity.
Barau ya tabbatar mana cewa shi mutum ne mai karɓar shawara. Na zo wannan kafa ta sada zumunta na faɗi kurakuran cikin jam'iyyar APC na gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Cikin ikon Allah nan take mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya kafa kwamiti don ganin an gyara, an yi magance wannan matsalolin da muka faɗa. To wannan ya tabbatar mana da cewa babu wanda za mu ɗauka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano illa Sanata Barau Jibrin Maliya, domin yana karɓar shawarar al'umma, yana ƙoƙarin ganin menene zai kawo al'ummarsa ci gaba, amma ba irin Nasiru Yusuf Gawuna ba. Nasiru Yusuf Gawuna, naga ka turo wani yaro wai shi Ismail Mada. To Ismail Mada, ka fita daga cikin ido na in rufe. Wallahi wallahi zamu keta ma riga irin ta siyasa. Wallahi wallahi ba kai ba, mai gidanka Gawuna bai isa ya kalle mu a siyasa a cikin jam'iyyar APC ya ce wai zai gaya mana magana ba, ballantana ya tunanin zai gaya mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya magana a cikin jam'iyyar APC.
Amma AY Jalal, lokaci bai yi ba da za ku zo ku haɗa kanku domin ku duba na yadda za a yi na jam'iyyar nan taku ta nasara?
Sanata Barau Jibrin Maliya al'umma yake ceta, al'umma yake taimako. Wa'ancan mutanen da kake gani ba al'umma ba ce a gaban su. Yanzu tun da Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa a matsayin ɗan takarar gwamna, mutumin da bai da tawakkali, bai da tauhidi, ka zo ka mana kalamai na wanda kai ka san ba za ka iya cika su ba, ka ce duk wanda ya faɗi zai ɗauki kaddara, duk wanda Allah ya ba za ku mara mai baya, amma ka zo ka faɗi, ko in ce ka da mu a cikin zaɓe, amma wai ka kasa ɗaukar kaddara, kuma yanzu kana tunanin wai so kake mu ƙara tsaye da kai a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. To ai taɓargaza ce ta kada mu. Addu'a, kamar yadda na faɗa a baya, na ce addu'a ce ta sa Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗi, kuma addu'an mu ce. To wallahi wallahi Nasiru Yusuf Gawuna, wallahi sai mun rufe babanka a siyasa a cikin kankanar lokaci. Ni ina mai tabbatar maka, wallahi tallashi, ni sarkin yaƙin gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, a cikin wannan watan na August wallahi sai na sa Gawuna ya koma abin tausayi a siyasa, domin sai na mai da shi koma baya. Duk wani abin da yake takama da shi a cikin wannan tafiyar ta jam'iyyar APC, wallahi sai mun sa hannu an sa an cire duk wani mukamin da yake da shi, domin mun
Bayan kwarurutan ka zama sarkin yaƙi, da sarkin duka ne, yanzu ka zama sarkin yaƙi.
Eh to ai yaƙin kenan. Ai idan ka daki ɓangaren da za a gyara, sai kuma ka daki ɓangaren da za a yi nasara. Yanzu mun zo ɓangaren da muke neman nasara ne. Nasara dole za ta samu ta gidan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, amma ba gidan Nasiru Yusuf Gawuna ba. Wallahi da a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, gwara jam'iyyar APC ta tarwaɗe. Wallahi gwara Shagiri Girbau ya zo ya yi mana takarar gwamna a jihar Kano da Nasiru Yusuf Gawuna. Ina mai tabbatar maka da wannan. Wallahi Gawuna, kakka ƙara, kan mu ƙara jin wani yaron ka ko kai kanka ka fito midiya wai ka ayyana kanka a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Barau shine uba a jam'iyyar APC jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Barau shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano, shi muka sani, shi jam'iyya za ta zaɓa, shi yake da shugaban jam'iyya Dr. Yusuf Ali Tumfafi, shi muke da tabbacin zai karɓi shugabancin jam'iyya. Kuma Yusuf Ali Tumfafi babu wanda zai tsaye mana ɗan takarar gwamna a jihar Kano face Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar yadda mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi mana alƙawarin cewa Sanata Barau ne ɗan takararsa.